Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 50. Nan ko BS ya zura ma ƙawan Tima idanuwa yana ta faman kallon ta ido cikin ido. Ita ma kuwa ƙawar Timan nan tana kallon sa ido cikin ido. Gaba ɗaya kowa ya rasa ta ya za a yi ma ya fara ma wa ɗan uwansa magana. Nan ko ƙawar Tima ta yi ƙarfin hali ta ce, BS ko? Eh, sunana kenan BS. Ta ce wallahi ka ga fa yadda ni kuma rayuwa ta yi da ni. Ya ce, ke dai ki bari kawai, kin san ai mutane sai a hankali. Ba kowa ba ne yake fahimtar damuwan mutum sai wanda ya karanci zuciyarsa. Ta ya za a yi a ce ma kamar ke a ce za a yi miki auren dole? Wannan ai bai yi ba. Ta ce wallahi kan. Ya ce to Allah dai ya taƙaita. Ta ce amin. To amma yanzu kina ga in kika yi kamar kwana nawa ne kina kamar auren zai fasiya? Ta ce to ka san dama ai in aka zo ɗaura aure aka duba aka kalla ba amarya, ko da awa 2 zuwa 3 ne ko 5 ko 6, ɗaurin aure dai tsaya ne saboda ba a kalla amarya ba. To shi sa ni ma gaskiya nake so ne kamar kwana 2 zuwa 3. Kaga lokacin da ce amarya ta gudu, kaga shi kenan da fasa aure na. Ya ce eh to gaskiya haka ne kam, ke ma kin ce wani abu. Nan kuwa BS ya ce to yanzu ya kenan? Ta ce ni dai wannan shine shawari na. Ya ce to shi kenan. To amma yanzu kina cewa za ki kwana 2 ko 3, a ina kenan nan ɗaki kwana? Kina da wajen zuwa ne? Ta ce to a nan zan kwana mana, ina da inda zan je kwana ne in ba nan ba. BS ya ce to in da ki kwana a nan a wani ɗaki kenan? Ta ce a ɗakin nan mana. Ya ce to amma kin san ai tare da mu kwana a ɗakin nan da ni da Tima, kuma ga ki nan mu uku kenan. Ta ce to me a ciki, za ki iya? Ta ce a zan iya mana, zan iya mana sosai ma. Nan kuwa BS ya ce a to shi kenan ba komai. A ran shi ya ce wannan yarinyar 'yar hannu ce, in ma ba 'yar hannu ba ce kuma tana cikin damuwan da ba za ta iya hana ni kanta ba, saboda haka bari in gwada sa'ana. Nan kuwa BS ya ce to taso ki zo nan mana, ki zauna muyi hirar da kyau yadda ya kamata. Ta ce a'a a nan ma yayi. Ya ce a'a ki taso mana, kina daga nesa, ai hirar namu ba zai daɗi ba. Ta ce kai dai ka bari kawai. BS ya ce to shikenan ni bari in taso in zo. Ta ce da ka bar shi. Ya ce a'a bari in taso kawai in zo. Nan kuwa BS ya taso ya zo kusa da ƙawar Tima ya zauna. Ya ce to ke dafa ta. Yana dafa ta, ta ɗaga idanuwanta masu kyawun gaske nan ta kalle sa ta ce a ranta kenan ta ce na san za a rina. Amma sai ta basar. Ita kawai ta gama bari akan iya romantic ɗinta kawai in ma zai yi zai yi. Bata aza zai mata mai gaba ɗaya ba. Amma dai haka dai kawai ta bari a ranta. Ta ce to na shina me za ka yi mini? Iya romantic ne kawai. Nan kuwa BS da ya kalla ya ɗora hannunsa akan kafaɗan ƙawar Tima, ya kalla bata buge hannunsa ba. Nan kuwa ya ƙara jin wani daɗi a ransa ya ce wannan yarinyar fa za a je da ita, amma dai bari in ƙara jarraba wani abu. Nan kuwa BS ya ƙara ɗaura hannunsa akan ƙirjin ƙawar Tima. Nan ma bata ce masa komai ba, kawai ido cikin ido ta kama kallonsa. Ta ce daga taɗi kawai shikenan har ka fara taɓa ni? Me haka? Ya ce a'a kawai ba komai, kawai so nake dama na kalla yanayin ki ne. Ta ce yanayina kuma kamar ya kenan? Ya ce haba ki gane mana. Ta ce gaskiya ni ban gane komai ba. Nan kuwa BS ya tashi tsaye ya tsaya a gaban ƙawar Tima, ya kama kafaɗanta ya ɗaga ta cap ta tsaya. Nan kuwa BS ya rungumi ƙawar Tima ya matse ta a jikinsa gamgam ya riƙe ta. Ta ce me haka? Ya ce wallahi kawai ji na yi kawai na rungume ki. Ta ce ka rungume ni kuma? Amma kuma ka san wace ce ni? Ya ce to ko wace ce ke, kawai bai wuce ai kawai na rungume ki ba ne.
Ta ce, "Gaskiya ni ka bari." Ya ce, "Haba don Allah ƙawarmu, ke fa ƙawarmu ce. Yanzu idan ina buƙatar abu a wajen ƙawarmu sai ta min wani abu wanda bai kamata ba. Haba don Allah, kawai ki bani dama mana domin na ɗan ba wa junanmu abin da suke da buƙata." Ta ce, "Na gaya maka ne ina da buƙata ne?" Ya ce, "Haba, come on mana baby, don Allah ki basar mana." Ta ce, "In basar? To ai ni bana buƙatan abin da kake so ne, kawai ni dai ka bar ni." Ya ce, "Haba don Allah 'yan mata, me a ciki? Don Allah ki bari mana, ai sai ki bani kunya ai." Ta ce, "Ba kunya? Gaskiya ka bari." Ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah." Nan kuwa bata yi aune ba sai ji ta yi BS ya ɗan zuge mata zip ɗin da ke riganta. Ai kafin ta ankare ya gama zuge zip ɗin. Nan kuwa riganta ya yi lakwai-lakwai. Kafin ta ankare ya zare mata riganta ya jefar da shi a ƙasa. Daga ita sai breast hetar mama. Nan kuwa tarmaman ma ya yi sa'an cire fil ɗin tarmaman ɗin ya zare shi yadda shi. Nan ko tantsa tantsan dukiyan fulanin ƙawar Tima ya bayyana. Ya bayyana ya ƙura ma tantsa tantsan dukiyan fulanin ƙawar Tima idanuwa ya ce, "Kai ƙawarmu, akwai dukiyan fulani babu laifi. Kalle su fa, irin masu ƙwaƙon nan ne. Kalle inda suka yi wani kwantawa, suka yi wani tsayawa yadda ya kamata a wannan ɗan ƙirjin naki." Ta ce, "Ai na gaya maka ka bari, kai kuma gaba ɗaya nacin ka yayi yawa." Ta ce to me? Ya ce, "To me a ciki? Kawai fa damu ɗan ji daɗin mu ne zuwa ɗan wani lokaci kafin nan ƙawar tamu ta dawo." Nan ko BS ya ci gaba da faman ƙara so ya ɗan cire mata siket ɗin da yake jikinta, wato damar riga da siket ne. Ai kuwa nan ya yi nasarar jan zip ɗin siket ɗin, shi ma ya zulle sa ya faɗi a ƙasa. Daga ita sai pant, iya pant ɗin da yake jikinta shi kaɗai ya bari a jikinta. Nan kuwa BS ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya ɗan fara shafa bayan ƙawar Tima. Ya ce, "Kai ƙawarmu, kin ji bayan ki ko yadda yake?" Nan kuwa bata yi aune ba sai ji ta hannunsa ya sa shi akan wannan dukiyan fulanin nata, saboda ya manna ta ne da jikin bangon ɗakin ɗin. Ya sa hannunsa akan dukiyan fulaninta ya ci gaba da faman mummurza su, yana faman latsawa. Ita kuwa mai za ta yi, duba da ta ji yadda yake faman latsa mata dukiyan fulani? Ita kuwa gaba ɗaya kawai ta ɗan tsaya ne san ƙanƙan, bata kai masa martanin abin da yake mata ba. Shi ko duba da ya ga ta sake masa jiki haka ko ya ci gaba da faman matsa mata dukiyan fulanin ta. Yana ta faman mammatsawa, ya matsa iya matsawa yadda ya kamata. Kafin nan ya sa bakinsa mai tarin albarka ya ci gaba da faman tsotson dukiyan fulanin ta. Ai kuwa ita ina ji ta yi gaba ɗaya ta gani ƙanƙame sa a jikinta, saboda gaba ɗaya sha'awanta da ya tashi, ta ma rasa ta ya za a yi mata fara kai masa martani, saboda sha'awanta ya tashi sosai matuƙa gaya. Shi ko gaba ɗaya bai ankara da yanayinta ba. Kawai shi damuwansa kawai shine ya yi mata abin da hankalinta zai fita. Ai kuwa hakan ya ci gaba da yi mata. Yana ta faman shashafa mata kan ɗan dabinonta da hannunsa guda ɗaya. Kan ɗan dabinonta babu laifi akwai nama sosai, ya cika ya kumbura sosai saboda nama. Ai kuwa jin kan ɗan dabinonta ya yi a ya wani tasowa, wato ƙasanta ya cika da nama sosai saboda yarinyar 'yar hutu ce yadda ya kamata. Nan ko gaba ɗaya ta kasa ma mishi wani laka saboda yadda yake faman sarrafa ta, yana da faman romantic ɗinta yadda ya kamata. Ita gaba ɗaya fa ta fita hayyacinta. Nan ta yi zululu za ta faɗi a ƙasa. Ya ɗaga ta carab, babu inda ya dire ta sai kan gado ya dire ta. Nan ko ya tsalle ya hau kanta, ya ci gaba da faman yi mata romantic yadda ya kamata. Ya kama dukiyan fulaninta ya shafa ƙasan ɗan dabinonta, ya tsotsi bakinta, ya lashe nan, ya tsotsi nan. Nan ko ya kai bakinsa kan cibiyanta, nan ma ya ci gaba da goga mata harshensa a kan cibiyanta. Nan ma daɗi kan daɗi take ji gaba ɗaya. Aka ce wa daɗi kan daɗi kunama ya harbi gyambo. Ya yi romantic ɗin ƙawar Timan nan yadda ya kamata sosai. Ya mata abun da bata taɓa tsammani ba.
Ta fita hayyacinta matuƙa, ya yi mata wani irin salo wanda ita kanta bata san cewa wannan salon ya yake ba. Nan ko BS ya karkato da kansa ƙasanta, ya sa bakinsa mai tarin albarka, ya ci gaba da faman lashe mata kan dukiyan, ai kan ɗan dabinonta. Yana faman lashe mata kan ɗan dabinonta, ya lasa ya lasa, can kuwa me zai gani in ban da ruwa, zui zui zui, ruwa ne yake zuba a ƙasanta. Nan kuwa ya sa bakinsa mai tarin albarka, ya ci gaba da faman tsotsar ruwan da yake fitowa daga ƙasan ƙawar Tima. Ya tsotsi ruwan nan sosai yadda ya kamata. Haka yake ta faman tsotsar ruwan da yake ƙasanta. Wato gaskiya wannan ƙawar Tima ita fa ba laifi, akwai ruwa. Ya tsotsa sosai yadda ya kamata, ya tsotsa sosai kamar wanda ya samu milikos, haka yake faman tsotsan ƙasanta. Haka yake faman tsotsanta sosai matuƙa gaya. Nan ko ba ta yi abu ne ba, sai gani ta yi ya zaro wutsiyansa, wato sandan girmansa. Ta buɗe baki kenan za ta magana, ai ko ba ta yi aune ba, sai ji ta yi ya zura mata sandan girmansa a bakinta. Abin da kenan take ta faɗa kenan cikin jarabanta ita ma da ya tashi mata. Nan kuwa ya kama bakinta ya ƙara mannowa da sandan girmansa, ya kama kanta ta baya, ya kama ƙeyanta, ya ci gaba da faman zura mata sandan girmansa a bakinta tana tsotsa. Haka take ta faman tsotsa. Ta tsotsa sosai sai da ya fari sosai kan ɗan kaciyan, sannan ba ƙaramin fari ba saboda yadda take ta faman tsotsan sandan girmansa yadda ya kamata. Nan ko ya ƙara cire sandan girmansa, ya haɗa dukiyan fulanin ta waje biyu waje ɗaya, ya fara zura sandan girmansa a tsakanin dukiyan fulaninta. Yana zurawa ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Gaba ɗaya hankalin ƙawar Tima ba ƙaramin tashi ya yi ba. Damuwanta kawai a lokacin shine ya zura mata wutsiya. Shi ko gaba ɗaya duba da ya ga tana da buƙatar ya zura mata wutsiya, ai ko sai ya ƙi zura mata wutsiyan nan. Ya ci gaba da faman romantic ɗinta yadda yake so. Haka dai ya ci gaba da faman romantic ɗinta yadda yake da buƙata, sai da ya mai isarsa kafin ya fara sassauta mata. Ita ko har ga Allah abin da yake mata nan gaba ɗaya ita damuwanta bai kai a ce BS ya shige ta ba. Shi ko duba da ya ga tana so ya shige ta, sai ya ƙi shigantan ɗin. Kawai ci gaba da faman tsotson ƙasan nata. Ya tsotsa sosai yadda ya kamata kafin nan ya ƙara ƙara cafke dukiyan fulanin ta nan, ga laushi ga tsantsi. Haka ya ci gaba da faman matse mata dukiyan fulanin ta, yana matsa tana ha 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 ha. Tana ganin sa ido cikin ido, shi ma kuwa haka yake ganin ta. Ƙara matse ta yi sosai a jikinsa, ya ƙanƙamo ta sosai gam gam kamar wanda wani zai ƙwace mata shi, zai ƙwace mata, zai ƙwace mishi ita a hannunsa. Nan ko ita gaba ɗaya in ba shiganta ya ba gaskiya bai gama cika mata jin daɗin da take ciki ba. Shi ko duba da ya ga damuwanta kenan ya shige ta, ya ƙi shigan nata. Haka ya ci gaba da faman romantic ɗinta yadda yake so. Kafin nan ya ɗaga sandan girmansa, ya kaɗa, ya kaɗa, ya kaɗa, ya kaɗa, ya kaɗa, ya ɗaga ta, ya ware wannan tantsa tantsan cinyoyinta nan, ya ware su sosai matuƙa suka kalli sama. Nan ko ya durƙusa ya yi lean down, ya ɗauki sandan girmansa ya zo dai shige ta, ya fara zura mata kenan, sai ji ina wannan yarinyar fa ba ta taɓa yin wannan harkan ba, saboda sandan girmansa ya kasa wucewa a ƙasanta. Ya zura a hankali ya ji ya tsaya, ko rabi bai yi ba, ko rabi bai yi ba sandan girmansa ya tsaya, alamun dai ba zai shiga ba. Ya iya yin duniyan nan sandan girmansa ya shiga, amma ina ya kasa shiga saboda ƙasan ɗin ƙarami ne, sandan girmansa ba zai shiga ba. Nan ko ya ce gaskiya shi ba zai iya haƙura ba, dole sai ya shige ta, ko me zai faru ma ko gaskiya sai dai kawai ya faru. Nan ko BS ya ƙara zagewa iya ƙarfinsa, ya cire sandan girmansa ya ƙara zurawa bai shiga ba. Nan ko ya zura mata wabab ya shiga.
Abin da kenan ƙaurar Tima ta faɗa. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai sosai matuƙa.